Yau dai kamar kullum zan kawo muku haɗin magani ne. To wannan maganin da zan kawo muku haɗin na maza ne, kuma zan kawo muku na matan shi ma a gaba. Ga namijin da yake fama da ƙanƙancewar azzakari ko azzakarin shi idan ya je tara da iyalin shi yana yawan kwanciya, to insha Allahu wannan matsalar ta kauce. Ga kuma namijin da yake so ya ƙara ruwan maniyyi, wannan haɗin da zan kawo insha Allah yana taimakawa namiji. Sannan kuma namijin da yake saurin inzali shi ma wannan haɗin yana taimaka mishi. Ko ba ka da matsalar komai, wannan haɗin shi ma yana da mahimmanci sosai a tattare da kai, in dai har a fannin auratayya ne. Abubuwan buƙata ba wasu abu ba ne masu wahalar samu, mafi akasari ma a cikin gida muna amfani da su ko da yaushe. Abin da ake buƙata: albasa, tafarnuwa, zuma, kanumfari, garin citta. Waɗannan abubuwan guda biyar su ne abubuwan da ake buƙata. Na farko abin da za ka yi shi ne za ka sami albasanka ka yi blending ɗin shi ka tace ruwan, sannan ka sami tafarnuwa ita ma ka ɗan ɗaga ruwa kaɗan ka yi blending ɗinta, sannan ka tace ruwan. Waɗannan ruwan na ruwan albasa da ruwan tafarnuwan nan za ka ɗibi cokali bibbiyu ka zuba a kofi. Sannan ka sami garin kanumfari cokali 2, garin citta cokali 2, sannan ka sami zuma. In ka sami zuma sai ka zuba a ciki. Ya zuman dai aƙalla ya zama kamar yanda zai iya kwaɓa maka shi, yanda za ka iya shan kamar cokali, in ka ɗiba da cokali za ka iya shanyewa ba tare da wani matsala ba. Za ka riƙa shan wannan haɗin ne da safe cokali 2 da yamma cokali 2. Ana yin wannan haɗin na tsawon sati guda. Insha Allahu duk wani matsala da take damun ka in Allah ya yarda daga wannan karon ta kau. Sannan kuma wannan haɗin yana ƙara girman mazakuta. Kuma sannan wannan haɗin ko da namiji yana da sanyi, to wannan haɗin insha Allahu yana maganin sanyin mara sosai ga maza. Wannan haɗin na maza ne kaɗai ba na mata ba. Kuma ko lafiyanka ƙalau za ka iya yin amfani da wannan maganin. Insha Allahu dai wannan dai shine dai a taƙaice wanda zan kawo muku. Abin buƙata: albasa, tafarnuwa, garin kanumfari, citta, garin citta, sannan sai zuma. Sannan kuma abu na gaba shine, shi ma idan namiji yana saurin kawowa, akwai haɗin da zai yi domin ya daina saurin inzali. Abin da ake buƙata shine za ka samu albasanka ka yi blending ɗinta ka matse ruwan ake so. Sannan sai ka samu basilin ɗinka. In ka samu basilin ɗinka sai ka sami wannan ruwan albasa ka cakuɗa shi da wannan basilin ɗin. Sannan ka zuba man zaitun kaɗan a ciki. Wannan haɗin insha Allahu in ana so ka yi amfani da shi kafin ka je ma iyalinka kamar saura irin minti 30 ɗin nan haka ko 15, sannan sai ka je ma iyalinka. Insha Allahu wannan haɗin yana taimakawa namiji baya saurin inzali. Sannan ga mata su kuma masu son su haɗa ka maganin matsi. To mata mu kula, mu daina yawan cushe-cushe a gabanmu, mu daina yawan kowane irin magani kika samu ki siya ki yi amfani da shi. Ran nan akwai wata da ta yi ta tambaye ni wai yara sun zuba mata barkono ne ko menene a cikin buta. Na ce anya barkono ko suka zuba miki a cikin buta ba wani abin kika yi amfani da shi ba da kika je tsarki ya tada miki da wannan zafi kamar barkono. Ba tare dai da ɓata lokaci ba, mu kiyaye, mu kiyaye sosai da abin da za mu riƙa amfani da shi. Domin wannan gurin ba kowane abu yake so ana cusa mishi ba. Yanzu dai a taƙaice abin da zan kawo muku wanda za ku yi amfani da shi da yake saka matsi. Da farko za ki sami man hulba, sannan za ki sami man zaitun, sannan za ki sami man tafarnuwa. Wannan man guda uku shine za ki yi amfani da shi ki haɗa su guri ɗaya ki rinƙa dangwalowa da auduga kina matsawa kina sawa tsawon minti 30 sai ki cire. Insha Allahu wannan haɗin in kika yi amfani da shi za ki ban labari. Sannan kuma haɗi na gaba wanda shi ma yana taimakawa mace gurin matse ta ko da kina da ƙari a jikinki Yana saurin matsa mace. Shi ma insha Allahu wannan haɗin yana taimakawa. Abin buƙata, za ki samu ɓawon ruman, sannan za ki samu ƙwallon mangwaro, sannan za ki samu miski, sannan za ki samu zuma. Ya ake yin wannan haɗin? Ƙwallon mangwaro in kika same shi, ɗan cikin ake buƙata, za ki cire ki shanya shi ya bushe, sannan sai ɓawon ruman shi ma za ki shanya shi ya bushe. Bacin sun bushe, sannan sai ki samu abu mai kyau ki daka shi, turmin da babu yaji a ciki, sannan sai ki daka shi. Idan kika daka shi yayi laushi, sai ki tankaɗe. In kika tankaɗe, sai ki samu zuma da miski, almiski, farin miski, sannan sai ki kwaɓa shi. Sannan sai ki rinƙa dangwala da auduga kina matsawa, in yayi tsawon kamar minti 30, sannan sai ki rinƙa wankewa. Insha Allahu in dai har matsi kike buƙata, ko da haihuwanki 10 ne, in dai kika yi amfani da wannan haɗin da na gaya miki, da izinin Allah za ki ga canji ke ma a tattare da ke, kuma komin buɗewar da kika yi, insha Allahu gurin zai matse da izinin Allah. Idan wannan ne karon ku na farko a zuwa channel ɗina, kar ku manta da danna min subscribe, kar ku manta da danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da ku da zarar na ɗora shirye-shirye na. Kar dai ku manta ɓawon ruman da ɗan mangwaro, sannan sai miski, sai zuma. To wannan shine dai a taƙaice. Sai mun haɗu a cikin shirinmu na gaba.